Wannan makon shirin lafiyarmu zai yi nazari akan lalurar saɓawar wata shimfiɗa da ke cikin mahaifa da miliyoyin mata ke fama da ita a duniya, wato endometriosis. Wani likita a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri ya yi mana ƙarin haske a game da abin da ke haifar da lalurar da irin magungunanta. Bugu da ƙari kuma, iyaye mata, matasa da yaran da aka yi watsi da su suna samun mafaka a Malawi. Rahotannin da muka tanada muku kenan a cikin shirin lafiyarmu. Maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Lalurar saɓawar wata shimfiɗa da ke cikin mahaifa da ake kira endometriosis a turance, lalura ce da ke shafar miliyoyin mata a faɗin duniya, amma ya zuwa yanzu ba a iya gano tushenta ba. Endometriosis wata cuta ce mai tsanani inda wata shimfiɗa da ke cikin mahaifa take saɓawa, inda take bayyana a wajen mahaifa. Wannan yakan haifar da kumburi wanda yake haifar da yagewar shimfiɗar, abin da ke haifar da raɗaɗi mai tsanani. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce matan da ke tsakanin shekarun haihuwa miliyan 190 ne suke fama da endometriosis a faɗin duniya. Yarinya tana iya fara fuskantar wannan yanayin lafiyar a karon farko da ta fara ganin jinin al'ada, sannan ana iya rayuwa da shi har lokaci da mace ta daina al'ada. Masu sa ido sun ce akwai ƙarancin wayar da kai akan endometriosis a Afirka, lamarin da ya sa mata da matasa mata suke fama da cutar cikin sirri. Wata ƙungiyar agaji tana ƙoƙarin wayar da kan al'umma tare da taimakawa mata rayuwa da wannan yanayin mai haifar da raɗaɗi. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Shekaru 20 da suka gabata, Sharon Nkechi Edu ta ga al'adarta ta farko a lokacin tana shekara 15 da haihuwa. Tun wannan lokaci a duk wata idan za ta ga al'ada tana jin ciwo mai radadi har ya kai ta ga kwanciya asibiti.
My mom specifically,
Mahaifiyata bata ɗauki wannan lamari da mahimmanci ba, don haka sai na yi ta dabara har zuwa yau da nake jami'a. Abin damuwa.
Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta ce wannan cuta ta endometriosis mai tsira a wajen mahaifa tana kama kashi 10 cikin 100 na mata da 'yan mata da suka kai shekarun haihuwa a faɗin duniya. Tana haifar da ciwo mai raɗaɗi a cikin ciki da ƙashin ƙugu, kana tana ƙara haɗarin rashin haihuwa ga mata da kashi 50 cikin 100. Amma duk da wannan barazana, rashin takamaiman alƙaluma a kan yaduwarsa a Afirka yana sanadiyyar ƙarancin tantancewa da kuma bayyana shi idan aka kwatanta da Turai da Amurka.
We have about 30 to 40%
Muna da kashi 30 zuwa 40 cikin 100 na marasa lafiyarmu da suka kamu da cutar endometriosis, mata da suka kai shekarun haihuwa. Ana zaton akwai kashi 11 cikin 100 na 'yan mata masu zuwa makaranta da ba a musu binciken cutar endometriosis ba.
Wasu da dama a nan ba su ɗauki cutar endometriosis babbar matsala ba. Ta nan ne Olivia Uwakandu da ƙungiyarta mai zaman kanta ta Endo Survivors International Foundation suka shigo domin ba da ɗauki. Ta ƙaddamar da ƙungiyar a shekarar 2017, shekaru bayan da ta kamu da cutar, domin wayar da jama'a da kuma ƙara yawan bincike.
So I just thought that
Kawai na yi tunanin kada sauran mata su sha wahala kamar yadda na yi. Muna kuma horar da likitocin ba da kula na matakin farko don su zurfafa tuhuma akan yiwuwar kamuwa da endometriosis.
Ƙungiyar ta taimaka wa sama da mutane 2,000 da suka kamu da cutar endometriosis suna samun magani, kana suna wayar da kan dubban 'yan mata a makarantu. Tana kuma shirya taro lokaci-lokaci domin taimakawa mata da suke cikin damuwa.
When I joined and I met other
A lokacin da na shiga ƙungiyar, na haɗu da mata masu irin labarina, sai na ji tamkar muna cikin rayuwa iri ɗaya ne. Sai kawai na samu natsuwa saboda ba ni kaɗai ba ne, ba ni da wauta, ba na wuce gona da iri.
It just gave me a
Kawai na bari na ji ina da 'yan uwa. Yayin da na san cewa ba ni kaɗai ba ne a cikin wannan tafiya, ina tare da wasu mutane waɗanda ke da jin yadda nake ji.
Uwakandu ta ce Idan ba tare da tallafin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu ba, zai yi wahala a yada wayar da kan jama'a game da cutar endometriosis, kuma mata da yawa za su fuskanci babbar matsala.
Mun nemi jin ta bakin wasu 'yan Najeriya abin da suka sani a game da endometriosis da kuma matakan da suke ganin suka dace a ɗauka don ƙara wayar da kan al'umma a game da wannan yanayin lafiyar. Ga abin da wasu mazauna garin Jos suke cewa.
Shi ciwo ne da yake fitowa a bayan mahaifa da yake janyo kumburi. Zaka ga wasu mata yana janyo musu wahala idan lokacin al'ada ya yi. Zaka ga wasu ma kuma wajen haihuwa sai ka ga mata ta yi aure ta daɗe ba haihuwa. So yanzu kaga wannan ciwo ya kamata a ce an samu mata a community haka an gaya musu yaya yanayin ciwukan yake da yanda za su kiyaye shi.
Eh, endometriosis cuta ce wanda take sa ciwon ciki, ciwon baya, tana dai damun mata, kuma mutum ya dinga samun matsalan al'ada sosai sosai. Eh to, ina ganin ya kamata a ce a samu kamar ta social media ya zamanto ko da yaushe ana yawan faɗar cutar, mata su san da ita, don wasu da yawa ma suna da shi ba su san cutar ba ne da su.
Na fahimci cewa wani disorder ne da yake faruwa da mata, kamar ciwo ne, amma ya fi nuna kanshi a lokacin da mata suke al'ada. Ya kamata ne a samu ƙarin wayar da kai, maybe ko ta hanyar kafafen sada zumunta.
Wani cuta ne wanda yana damun mata yawanci wanda suke age na haihuwa. Gaskiya tun da gaskiya kan ba sani sosai ba, don yawancin kamar rashin haihuwa ma, idan mace ba ta haihu ba za a ce an mata magani ne, kuma wannan ciwon yana iya hana haihuwa.
Dr. Mahmud Muhammad Gana na asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri ya yi mana ƙarin bayani a game da endometriosis.
Shi endometriosis normally a mahaifar mace akwai wani shimfiɗa, lining, wanda yake cikin mahaifar mace wanda ake kira endometrium. So wani lokaci akan samu shi wannan lining tissue na endometrium din a wani wuri wanda ba cikin shi uterine cavity din ba. So samun wannan halitta na endometrium din outside uterine cavity din shine ake cewa da shi endometriosis. Kuma akan same shi a cikin ciki, a peritoneal lining na ciki, wato shimfiɗa wanda yake cikin ciki da ake kira peritoneum. Akan same shi kuma wani lokaci a ovary na mace, wani lokaci kuma akan same shi ma har a lungs, wani lokaci akan same shi a umbilical region. So duk wannan shi ake cewa endometriosis. Shi wannan ciwon yawanci kamar yadda mace take al'ada kowane wata. So su wa'annan lining na endometrium da suke outside uterine cavity din suna responding to hormonal changes na mace wanda take al'ada kowane wata. Normally mace in ciki bai shiga ba, al'ada da kike gani wannan shimfiɗa na cikin mahaifan ne yake fitowa in the form of menses. So su endometrium wanda suke outside wannan uterine cavity din suna responding to hormonal changes kamar yadda shi na cikin uterine cavity din ma yake responding. So as a result, za ki ga mafi yawa sukan presenting da pain. Pain is the classical symptom na shi endometriosis, especially chronic pelvic pain, most of them. Sannan kuma sukan samu abu da ake cewa dysmenorrhea, that is pain during menstruation. Sannan kuma sukan zo da abin da ake cewa dyspareunia, zafi lokacin menses. Most important symptom da yawanci suke presenting da shi shine issue na fertility, issue na haifuwa. Don as a result of wannan shi endometriosis din yakan kawo ya yi blocking din tubes wanda yake transporting din kwan mace, kwan halitta na mace inda za su sadu da kwan halitta na namiji. So yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo musu issue na rashin haifuwa. Shine ma mafi damuwan mata wanda suke da endometriosis. Lokacin da ake managing ɗinsu, ya kamata abun da muke a taƙaice Za ka fahimtar da ita ga yadda abun yake, ta gane yadda cutan yake. Ba wani abu ne wanda za ta tsorata kai ba, ta gane ga yadda cutan yake.
Tusaiwe Mukonda ta san ciwon kaɗaici, wato rayuwa ba dangi a duniya. Mahaifiyarta da yasar da ita a lokacin da take da shekaru 6, sannan kakarta ta yi renonta. Yanzu tana ceto jariran da aka yi watsi da su, yara marasa galihu da iyaye mata wasu ƙananan shekaru a Malawi. Ga rahoton da Chimwemwe Fadata ta aiko mana.
Mahaifiyar Tusaiwe Mukundiya ta tafi ta barta tana da shekara 6. Kakarta ce ta rene ta, amma bata manta da baƙin cikin girma ba tare da mahaifiya ba. Yanzu tana ƙoƙarin taimakawa mutanen da aka yi watsi da su ko kuma ake nuna musu wariya.
We provide shelter, food.
Muna samar da matsuguni, abinci da duk wani taimako da uwa ko uba za su ba 'ya'yansu. Abin da muke yi kenan.
Munkondiya ta kafa ƙungiyar da ake kira You Are Not Alone ko Yana a taƙaice a wajen Mzuzu, babban birnin yankin arewacin Malawi, inda take ba da kulawa da taimako ga yara kusan 200. Ƙungiyar kuma tana samar da mazauni ga marayu ko yaran da aka yi watsi da su, wasunsu masu nakasa ne da kuma tsofaffi. Har ila yau, tana ƙoƙarin buɗe kwalejin fasaha inda iyaye mata matasa za su ci gaba da karatunsu bayan kammala makarantar sakandare.
Muna son 'ya'yanmu su je jami'a. Idan suna fuskantar ƙalubale wajen zuwa wasu jami'o'i saboda wata naƙasa ko matsala, muna gina musu kwalejin fasaha ta yadda za su iya koyon aikin hannu da zai taimaka musu su zama masu dogara da kansu.
Deborah Magalasi marainiya ce 'yar shekara 16 daga gundumar Ntcheu mai tazarar kilomita 500 daga cibiyar Yana. Ta yi wata 6 a cibiyar.
Akwai matsalolin da na fuskanta a sa'ad da nake ƙauyenmu. Ba na iya biyan kuɗin makaranta. Iyayena sun rasu, kakata ce kawai ta rage min a duniya. Kakata ce kawai nake da ita a rayuwata.
Wasu mazauna garin Mzuzu da kewaye sun ce shirin na ƙungiyar Yana yana tasiri sosai.
We have seen that the improvement now is going on.
Muna ganin ci gaba saboda mun ga yaran suna koyon abubuwa, sun samu makaranta mai kyau. Waɗannan su ne abubuwan da muke amfani da su a nan.
A halin yanzu, ƙasar Malawi na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin kudu da hamadar Sahara da ke da mafi yawan adadin 'yan mata masu juna biyu, wato kashi 29 cikin 100 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Rashin kulawar iyaye da tallafi na sa yara gararan ba a kan tituna, a cewar Emma Kaliya, babbar darakta a ƙungiyar kare haƙƙoƙin bil'adama ta MHRRC da ke Malawi.
Akwai wasu mutane da ke da 'ya'yan da ba su damu da su ba. Abin da muke gani kenan. Iyaye maza da suka yi watsi da harkokin 'ya'yansu, har ma da wasu iyaye mata da ke nuna ba su damu da 'ya'yan ba.
Iyaye maza da suka yi watsi da harkokin 'ya'yansu, har ma da wasu iyaye mata da ke nuna ba su damu da 'ya'yan ba. A cikin 'yan shekarun baya-bayan nan, ƙasar Malawi ta fitar da wasu dokoki don kare yara, ciki har da wani shiri na ƙasa da ta fitar a shekarar 2024 na kawo ƙarshen ɗabi'ar aurar da yara. Jami'an gwamnati sun ce sun kuma bullo da wani shirin horar da iyaye don faɗakar da su akan haƙƙoƙin yara.
Iya rahotannin da muka tanada muku kenan a cikin shirin lafiyar na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun bayanai a game da lafiya da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Ku tara da mu a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'asala.